To menene mazi? Asali da aka ce mazi, kamar yadda muka saba bayani, waɗansu ruwa ne masu yabki, waɗansu ce yauki ko, wanda kamar miyon kaji, musamman lokacin da za ka kaji suke da rashin lahiyar nan, za ka suna da lalin waɗansu ruwa masu yauki ko masu yabki. An fahimci wannan? To kuma in suna hito mutum baka shi, sai dai in kaji ɗanyi. An fahimta? Kaga ya sha bamban da maniyi, wanda shi da ƙarfi yake hitowa, kuma duk jikinka yana jin samatar hitowar shi. Sannan kuma maniyi in ya gama hitowar mutum, galibi jikinka zai mutu, za ka ji kasala ta kama ka. To amma saɓanin maziyi, to shi maniyi wankan janaba ake mai, amma shi kuma maziyi babu wanka. Maziyi yana wahalar da matasa sosai. Kaga mutum ya wanka sau biyar ga yini, wallahi shi janaba na yawan kama shi. Wani ma ya ce min shi wallahi wani lokaci ko a titi ya yi da kahin ya dawo gida janaba ta kama shi. Ya ce kai, sannun ka sarkin masu sha'awa. Ce kai ka san komi dai anya dai kuwa? Ya ce wallahi ma. Ya ce a dakata, alaris nika akwai wa mazi, akwai mai da aka yi bayani ya ce mazi, ya ce yawa wannan ne, wannan ne mazi. To kun san na daga cikin ababen da za ku ga ake negligence su sosai, ana sakaci a cikinsu. Matasan nan sabin balaga ba a kula da su, musamman a ɓangaren addini. An yi mai da hankali ga mace, saboda mai ita lokacin take cikin sabuwar balagan nan ana jin tsoron kar ta je ta kwaso ciki. Amma ba mamaki yanzu da zan yi gangancin tambaya nan in ce wane ne lokacin da ka balaga babanka ko ɗan uwanka ko wani cikin manyan gidanku ya zaunar da kai maka sharhi me balaga, me mazi, me mani, me kaza kaza? Wala Allah da kira za a samu wanda zai ce an zaunar da shi game da wannan. Sai dai kai ka samu gogewar da kanka. Haka ne kuma haka ba? Ko kuma abokanka in ka shafa mai idon ka yaji, ka ce kai ni wa ina ganin kaza, wallahi ban gane ba. Ce ai wannan shine kaza da kaza da kaza. To wanda ya kun ga shi yasa ne ya kamata a tayar da yara cikin ilimi. Idan ana ma yaro karatu tun yana ƙarami, ya fahimci waɗannan matsaloli, duk da ya samu kanshi a ciki, to ya san yadda zai yi mai, yadda zai yi mu'amala. Haka a babin aure, so da yawa yadda ake zaunar da mace bayan an ɗaura mata aure, a ce ki kula da mijinki, ki mai biyayya, ki mai da ana nasiha. Ha, za ka ga maza ba a yi musu haka. Sai dai kawai a barka shi ka caɓa. In ka ɗebo wata rigimar to, in kuma Allah ya yi ka daman da tsatse, to kai dai ka hidda kanka, amma ba a ci kai ma maza nasiha. Wanda wannan yana da hatsurra sosai da yake iya jewa mutum.
Abu guda malam, misali da tsohi suke. Kamar 'yan mata in suka taso suka balaga, sai a yi saurin musu aure, sai maza sai a ƙyale su.
Eh, kaga shi ma wannan wani abun nan ne. Galibi an yi damuwa da gaggauta aurar da mace sama da namiji. Kun san mu galibi abun da mutane suke harare, ita mace abun kunyar ta zahin bayyana yake, namiji kuma kamar ɗan dan karo ne, ya shekara yana ɓanna, yana mummukewa, yana hucewa, ba a gani ga jikin shi ko a kai, sai dai ya zo lahira Allah ya kama shi, ko Allah ya tarrabe shi a duniya ya kamu da wata cuta a sanda yana ɓanna. To shi yasa galibi ba cika damuwa da maza. Amma kun ga da kuka ɗauka shekarun baya, tsohi suna yin haka. Da an ga mutum yana rawar kai sai a yi mai armi, sai ka ga ya nasu yawo, ga ya nasu. Ha? Ina ma su dawo ga wannan? A su ne ma. Eh, mutanen ne manyan kenan. Ustazai dai suna magana, kuma akwai wakilansu, ina jin sun shigo. Yau ustazu ya ji zancen ustazu. Eh. Irin wannan ne zaka ji ya rubuto tambaya cewa malam bai halatta ima yara aure ba ne, to yana da magana ke, yana da magana ke. To a taƙaice dai wannan shine maziyi idan ya hito ma mutum. Shine a Miqdad ibn al-Aswad Ali ya ce je ya tambaya annabi ya ake yi, alayhi salatu wassalam. Yace faqala, sai annabi ya ce fihi alwudu. Idan maziyi ya hito mutum to akwai arwalla a kanka. Wato idan kana da arwalla ga lokacin sallah sai maziyi ya hito ma, to arwallarka ta kare, sai ka sake sabuwa. Muttafaqun alayhi.
Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wallahu lil Bukhari, wannan lafazin kuma na Imam al-Bukhari ne.